Ya zal jalali Wahabu, nai maka godiya, kayi ni ka raya ni, ban maka turjiya. Ƙaro salati kan Muhammadu Mustapha, manzon da kai wa tambarin mai gaskiya, da abokanansa da sun ka ba da jinannaki ya malala ƙas don mu mu zo mu ci gajiya. Har ma da tsarkakan iyalan Mujtaba da dukan waɗanda suka yi biya bisa gaskiya. Na bar ɗariƙu bani yin wata ƙungiya, na kama hanyar Mustapha miƙaƙƙiya. Hanyar Abubakari da Umaru har Ali, hanyar da Zunnuraini ya yi wa gidauniya. Hanyar da Annabi ya yi Badar kuma ya yi Uhud, hanyar da ya yi wa kwaramniya da taraliya. Suka hau tudu, suka hau ƙaya, suka tsallake, suka bai wa hanyar dukkanin wata kariya. Hanya fara miƙaƙƙiya kuma ba kwari, duka babu bambanci darenta da safiya. Na yarda in bauta wa Allah shi kaɗai, don shi kaɗai ne ya yi halitta bai ɗaya. Sannan biyayya ta kaɗai ta ga Annabi, manzon da bai furuci a kan son zuciya. Sallah a kaina ta wajabta da mu duka, ita ce alamar duk musulmi duniya. Zakka ga wanda yake da shi take wajibi don tsarkakewar zuciya da ta dukiya. Azumin watan Ramadana shi ma wajibi in an sanar da ganin wata duka nahiya. Haka ma ziyarar hajji ta zama wajibi in dai da hanya, in jikinka da lafiya. Na yarda Allah shi kaɗai yake bai da ma mai taimakonsa a nan ƙasa da samaniya, kuma bai da farko bai da ƙarshe bai da ɗa, shi ne daɗaɗɗen nan da bai da mafariya. Da mala'ikunsa da ba su saɓa mai duka, jinsinsu bai da maza da mata bai ɗaya. Littattafansa gaba ɗayansu kira suke ga kaɗaita mai saukar da su baki ɗaya. Duka annabawa shugabansu Muhammadu, na yarda dukkaninsu ba wata wariya. Tashin ƙiyama babu shakka za ya zo, ranar da sammai za su yi wata tsagiya. Haka ƙaddara duka yankunanta na runguma, mai kyanta ko mara kyanta ban mata rakiya. Ka cirayi addini da Ƙur'ani da ma sunnar Muhammadu tankaɗan tatacciya. Haɗuwar sahabbai kan batuta mai da shi, sunna fara karɓaɓɓiya gamsasshiya. Hujjar mu aya ce a sura ta 4, ayar sabilul mu'minina mu tambaya. Ya Rabbi, kai mana tabbaci na duga-dugi ranar da za mu gamu da ni da matambaya. Tabbas kushewa gaskiya ce ba musu, ranar da Munkar har Nakir za su tsaya. A gaban ka su yi maka tambaya man rabbuka, in babu amsa sai ka karɓi tsumagiya. In ko ka amsa ka rabauta kana gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Ranar ƙiyama gaskiya ce za ta zo, ranar da za mu fito kushewa mu tsaitsaya. A gaban Rabbul alami na muyo shiru, duka babu in ba in ba wata tankiya. Ceton mu ranar sai kaɗai ga Muhammadu, shi ne kaɗai zai je gabansa da magiya. Haka ma siraɗi za a ja shi cikin duhu, a bisan jahannama gata nan buɗaɗɗiya. Wani sai ya taka, wani ko ya yi rarrafe, wani ko ya zo ya wuce kamar wata walƙiya. Allah sa mu sha tafkin Rasulu mukan dama, ranar da ba mu da famfo ba mu da rijiya. Ceto a ranar gaskiya ne ‘yan uwa, amma ga wanda Ubangiji ya yi dubiya. Turke na imani turaku ne uku, furuci da aiki kana niyyar zuciya.
Imani baya wadata in ba ayyuka, ka yi sallah, ka yi azumi, ka gaida mahaifiya. Shi bin iyaye wajibi ne ɗan uwa, in ka guje su kwa ka yi kwanan hawiya. Ka kirayi Ƙur'ani da suna zantuka na Ubangiji, kada ka tsaya wata turjiya. Allah yana sauka a duk ƙarshen dare a bisan munan kusa nan sama'ud duniya. Ya kirayi bayi ko da mai neman kuɗi ko mulki ko wata fallala ya yi tambaya. Allah yana al'arshi can a cikin sama, iliminsa ya waɗa ko ina baki ɗaya. Ranar ƙiyama za mu gan shi Ubangiji, kuma babu turereniya da hayaniya. Ɗa'a ga mai mulki kwata zama wajibi, ko ya yi fajirci da aikin danniya. Shi ne da mulki ko na gado ko naɗi, ko ya ci zaɓe ko kwadai ya yi murɗiya. Ba zanga-zanga ko a bi shi da caccaka, a yi mai nasihar sirrikar a yi turjiya. A yi mai du'a'i ko da yaushe a mimbarai, ya Rabbi kai wa shugabanni shiriya. Na yarda Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba ɗayan uku ne ba shi da mahaifiya. Kuma bai mace ba, Ubangiji ya ɗauka kai ya zuwa gare shi ya kau da shi daga gicciya. Zai sake saukowa a ƙarshen zamani, amma fa addinin Muhammadu zai biya. Haka ma Muhammadu Mahadi ma zai fito ya kirayi bayi duk a ƙarshen duniya. Tashin ƙiyama za ta zo da fitintunu, ya duhun dare dundum da bashi da safiya. Mugun kisan kai ko ina da baƙar zina, har ba ka ware ɗan mutum da na tunkiya. Fitina ta dujjal za ta zagaye ko'ina, wata taguwa ma za ta zo ta yi bibiya. Ta kirayi bayi ko ta yi musu magana, sauran bayani sai ku je ku yi tambaya. Da fitar su Yajuju da Majuju duka, haka za ka gansu da jijjifi da sakaliya. Ya ɗan uwa na, firgici ya yi firgici ranar da Allah za ya yage samaniya. Muggan zunubai za su kai ka ga hallaka, sata da cin riba har da taka marainiya. Ƙazafi ga kaman marmace mai lulluɓi, ka kira ta karuwa ko ka ce mazinaciya. Ka ɗauki nauyi wanda bai da abin awo, sai dai ƙiyama za a rarrabe gaskiya. Haka cin iyaka ko a gona ko gida, ko rantsuwar ciniki sayarwa ko siya. Zagin musulmi fasikanci ne kawai, ka yi mai du'a'i in ka gan shi a rariya. Narkon azaba ya lazimta ga mai kiɗa, har masu binsa da ‘yan fage da su zabiya. Ka yi wa sahabbai dukkaninsu farin gani, kada ka yi sukar ko ɗayansu akan ɗaya. Su sun rabauta akan abin da suka yi duka, sun kama hanya wacce ba ta da zamiya. Zagin su kafircewa Allah ne kawai, shi a ku tuba ku kama hanyar gaskiya. Kun karkace, kun waskace, kun maɓata, kun kama reshe wanda bayi da tushiya. Dukkan sahabbai sun rabauta suna gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Babban su shine dai aminin Annabi, Siddiƙu mai haƙuri da aikin yafiya. Na biyun su gun matsayi kira shi da Faruku, na ukun su ko Usmanu gashi da juriya. Sannan Aliyu uban Husaini da Alhassan, sirikin Khadija da Aisha mai gaskiya. Sannan ragowar shidda wanda aka yi wa albishiri a al Sannan ragowar shidda wanda aka yi wa albishiri da aljanna a tunnan duniya. Sannan da mai hijira da wanda ya taimakai, sannan waɗanda suka yi Badar suka sha wuya.
Sannan waɗanda suka yi ta ba da mubayi'a su ne mazajen ƙarƙashin wata bishiya. Sannan musulmai kan a buɗe garin Maka, as-sabiquna al-awwaluna mazan jiya. Sannan na bayan fathu Makka a daraja, dukkaninsu Allah ya yabe su gaba ɗaya. Mu guje wa munanan aƙidun karkata, kuma ba su rata kar mu yi musu kariya. Ba sulhu ba kayan sani da ba ash'ari ko Kala Kato ko kwaɗan Tijjaniya. Ni ne takaicin zuciyar ku ku tabbata, ni ne a samu sa gare ku na zamƙaya. A maƙogwaronku na sargafe na ƙi in fito, kuma ba gudu ba ja da baya da waiwaya. Hujjar ku ta ƙare a gefen tituna, ba dai a littafi ba ko kuma tsangaya. Ku Kala Kato masu ƙaryata ƙaddara, kun rushe imaninku ba ku da gaskiya. Kun bar hadisi kun rufe shi da caccaka, kun ɗauki Ƙur'ani kuna ta babanniya. Kun ƙaryata da batun azabar ƙabari, kun taki mai haila irin ku ƙazamiya. Kun ce tayo sallah tayo azumin tako, a cikin jini take kar tayo musu tariya. Ni ban da wawaye kamar ku a ban ƙasa, ku ne sarakan sakaruna na duniya. Boko halas ce ko ko in ce wajibi, amma shige ta da zuciya wankakkiya. Kafirta mai sallah haramun babu kyau, ko yayi saɓo Rabbi zai mishi kariya. Ku guje wa mummunar aƙidar interfaith, ita ce aƙidar mai da addinai ɗaya. Arne da bai sallah fa tabbas bai zama daidai da mai sallah a konan duniya. Ka guje wa bokaye da ‘yan bori duka, malam na zaure ko mazaunin tsangaya. In ka ƙi su yi maka rubdugu su ɓatar da kai, su yi ma asarar lahira da ta dukiya. Shirka uwar zunubai ɗiyanta kaba'ira, sata da cin riba har da gulma da shangiya. Laifi da ba shirka ba bai sa dawwama a gidan wuta koko a ƙi maka yafiya. Wasu za a zazzaro su a yi musu ɗauraya, a mayar da su aljanna su yi ta godiya. Ya ɗan uwa na ga wasiya zan maka, yi riƙo da Ƙur'ani da sunna bai ɗaya, a ganin sahabbai ko karantarwa ta su, in kai hakan ka kauce duk wata zamiya. Wannan ƙasida katibinta Abubakar ɗan Isa ɗan Nuhu kama kunnen Yahaya. Tammat bihamdillahi waƙa ta gamu daga nan Kaduna a nan a yankin Zaria.